Gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. A haƙuri da jin mu kwana biyu, yanayi ne na aiki. To insha Allahu dai yanzu gashi mun sake zagayowa. A yau na zo muku da wani mujarraban tasrifi lukudi, amma ga Kiristan haka wanda suke zuwa gurinka. Idan Kiristan ya zo ya faɗa maka yana da burin ya mallaki dukiya mai tarin yawa, to da Allah kada a kai shi ga hanyar tasrifi, domin hanya ce wadda akwai abubuwa na haɗarurruka, kuma sau da dama wasu abubuwa da dama da suke kan hanyar ba su yi. To amma dai shi wannan lukudi ne wanda ba a tsallake wata 3, wallahi sai mutum ya gode ma Allah, ko da ba addinin Allah yake bauta ma ba. Domin gaskiya zai tara dukiyar da za a yi mamakin shi, za a yi labarin shi, kuma zai tara kuɗaɗen da ba su da adadi. Allah zai buɗe mishi da hanyoyi ta inda yake zato da inda baya zato. Kuma tabbas tabbas wannan sirrin mujarrabin sirri ne. Eh, mujarrabin sirri ne. Lallai sirri ne wanda insha Allahu babu kamar shi a hanyar lukudi, musamman ga Kiristan insha Allahu. To yadda ake aiwatar da wannan sirri, idan Kiristan ya zo gurinka, yana da buƙatar mallakar mahaukatan dukiya, to insha Allahu za ka samu naira ko dollars ko euro ko pound sterling ko riyal ko dai kowane irin nau'in kuɗi da yake so Allah ya tara mashi. To idan ya samo maka wannan kuɗin, shi kenan za ka zo ka rubuta sunan shi. Idan ka rubuta sunan shi, za ka sa sunan mahaifiyar shi, za ka sa sunan mahaifin shi, sai ka sa account number ɗin shi da BVN ɗin shi akan wannan kuɗin, a jikin wannan kuɗin ta fuskar mutanen. To idan ka rubuta wannan ka gama, za ka zo ka shafe kan sunan da jar zaiba. Idan ka shafe kan sunan da jar zaiba, za ka zo ka samo hannun biri guda biyu. In ka samo hannun biri guda biyu, za ka cusa a cikin wannan, za ka cusa kuɗin a cikin wannan hannun, sai ka zo ka samu kuɗin nan ka sa a tsakiyar hannun kamar yadda kuka gan shi. Mutum zai samo goran yaji guda ɗaya sai ya sa, sai a samu sabuwar tukunya ta laka. In aka samu sabuwar tukunyar nan na laka, shi kenan mutum zai zo shi ya sa wannan kuɗin, ya sa hannun birin, sai ya ɗora a kan wuta. In ya ɗora a kan wuta, insha Allahu daga nan sai an ƙone shi gaba ɗaya, ba a so a buɗe har sai ya ƙone murmus gaba ɗaya. To in ya ƙone ɗin nan, mutum zai ɗauka, zai dake shi, ya mutstsike shi, sai a ba shi ya sha da barazil. Ana shan shi tsawon kwana 3 ko kwana 7. Wannan sirrin sai ya rasa ta inda dukiya da arziki suke fito mishi. Amma idan ya bayan ya sha, zai samu irin siga ɗin nan mai 'ya'ya kamar guda uku haka, sai ya sha, sai ya kwanta. In kuma mu'amalolin shi zai tafi, sai ya yi mishi wannan. Da Allah duk wanda yake da shakku ko wani abu, da Allah ga wani sirri mun bayar akan hanyar dukiya ya gwada. Amma dai tunda da barazil, sirrin bai cancanci musulmi ya yi shi ba, domin haramtacciyar aba ce mu sha a wajenmu. Kuma da Allah a tabbatar da an samu jazaiban nan original a samu insha Allahu. Wannan sirrin mujarrabi ne, a jarraba shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Alaikum warahmatullah. Na kuma sake dawowa. Wanda yake so Allah ya suturta shi, ya tsare shi, ya kare shi, ya tara mashi dukiya bila adadin, ya ɗaukaka darajar shi, ya kare shi daga sharrukan maƙiya, ya kuma haskaka al'amuran shi, ya albarkaci gaba da bayan shi, ya tara mashi dukiyar da bai taɓa tsammani ba. Kuma duk alƙawarurrukan da ya yi da mutane, Allah ya nufa mutanen nan su cika mashi wannan alƙawarin. To insha Allahu in dai mutum yana da buƙatuwar irin wannan samun ɗaukakar da daraja da haske da buɗi da yalwa da fatahi na rayuwa, wanda yake so ya rasa mata inda kuɗi yake shigo mishi, kuma Allah ya mallaka mishi gidaje, gonaki, shanu, babura, dukiyar da zai ci har ya ba ma maƙiyan shi. Domin da dama 'yan uwa suna ta kokawa akan tasrifai.
Wannan ya ce ya yi bai dace ba. To insha Allahu ga hanyar farin lukudi wanda ya dace da musulmi, wanda mutum zai iya aiwatar da shi. To insha Allahu da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, shi ma ana samun kuɗi ₦1,000 ko euro ko dollars ko pound sterling ko sefa ko dai kowane irin nau'i na kuɗi. To insha Allahu idan mutum ya samu wannan kuɗin, zai buɗe shi ya sa sunan shi, sai ya sa sunan mahaifin shi, sai ya sa sunan mahaifiyar shi. A ƙasa zai sa account number da BVN ɗin shi. Idan ya sa wannan, to zai samu goran yaji, zai samu hannun biri, zai samu gawayin kan kabari ko gawayin maƙabarta. Kar ya damu da girman shi ko ƙanƙantar shi. Abin da ya sa ake sa gawayin, saboda kada dukiya ta zo mutane su yi ta maganganu da bakuna na mutane ya ca a kanka. Don wannan sirrin idan ka yi shi kan in dai magana ake na a mallaki dukiya a rayuwa, to ko naira biliyan nawa mutum yake da buri, wallahi sai Allah ya bashi wannan kuɗin. Kai idan da wanda yake so ya gwada ma, in ka so ka sa biliyan ko tiriliyan a kan wannan sirri, abin da kake so ka mallaka. In sefa ne, in ka so ka je ka sa jikka biliyan 1000, bi iznillahi ta'ala ba za ka mutu ba sai Allah ya mallaka maka waɗannan kuɗaɗen. A ƙasan wannan account da BVN ɗin sai ka sa adadin kuɗin da kake so Allah ya mallaka maka. To idan ka yi wannan a ƙasa, in almajiri ne sai ka sa a harkar almajircinka, in akan kasuwa ne sai ka sa irin harkar kasuwar da kake so Allah ya mallaka maka wannan dukiyar. To idan an yi an gama, za a samu zaiba fara, kar a sa jar zaiba, zai koma irin tasarifin Kirista na kuɗi, ba a zakka gaskiya. A samu farar zaiba sai ka shafe kan wannan sunayen, sai ka samu sabuwar tukunya na laka. In ka samu wannan sabuwar tukunyar na laka, to shi kenan sai ka zuba waɗannan abubuwan, ka fara aje kuɗin, ka fara aje hannun birin a cikin tukunyar, sai ka ɗora kuɗin a sama, sai ka ɗora wannan goran yajin a sama, sai ka samu farin siga guda uku, dunƙule uku ko dunƙule huɗu, sai ka ɗora a kai. A samu dunƙule huɗu, ka sa ɗaya gabar, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. To idan an yi wannan shi kenan, daga nan mutum sai ya rufe. In ya rufe sai ya samu gawayi, sai ya sa wannan gawayin, sai ya ɗora gawayin a saman murfin. Shi ba za a sa shi a cikin wannan tukunyar ba. Ya zamana shi wannan gawayin yana kallon wata, in kuma da rana ne ya zamana shi yana sama yana kallon rana. To idan mutum ya yi wannan abin yayi ya gama, shi kenan sai mutum ya samo turaren salamu alaikum ya haɗa da za'afaran, sai ya fesa a tukunyar. In ya fesa sai ya ɗora shi a kan gawayi ko kan gas ko kan kowane irin abu ne ma dai da zai iya ƙonawa. To in ya yi wannan sai ya ɗora shi a wutan nan har sai ya ƙone. To idan ya ƙone, dama aikin ranar Laraba ake yin shi. To ko da mutum zai ƙone, to ba'ada naumin nas, bayan mutane sun yi bacci, sai mutum ya tashi ya addu'a, ya faɗi abubuwan da yake muradi waɗanda yake buƙata. To daga nan sai ya ɗauki wannan gari na abubuwan nan da ya ƙone, sai ya ɗan zuba a cikin nono madara wanda na farar saniya wanda aka tatsa ranar Laraba. Insha Allah sai mutum ya zuba, sai ya gauraya, sai ya bismillah, sai ya sha. To ana wannan abu ne daga ranar Lahadi zuwa ranar Lahadi. To bi iznillahi ta'ala tun kafin ranar Lahadin ko miliyan nawa ka kashe wajen haɗawa, wallahi sai Allah ya ninninka maka dubun waɗannan kuɗin ta hanyar da kai zato da waɗanda ba kai zato ba. Dan sai ka dinga tsintar kuɗaɗe a akawun ɗinka wanda baka san waye ma ya tura su ba. Wannan sirri da Allah ko yanzu ko gobe ko anjima a gwada shi. Sirri ne wanda duk burin dukiyar da mutum yake wallahi sai ya tara su a rayuwa. A gwada wannan sirrin, mun ba da wannan sirri ne don 'yan uwa a samu jarukan da za a kama kasuwa. Domin in dai mutum ya zamana yana da harkar da yake na kasuwanci, to insha Allahu zai zama mai kiyaye abubuwa shubha da halal da haram. Maimakon mu mai da hankali wajen tasrifai da sauransu, to ga fararen lukudi na mutanen Indiya mun fara ciro muku shi, wanda mutum za a ga kamar tsafi yake wajen samun kuɗi. Da Allah a jarraba wannan sirri 'yan uwa don a ga amfanin shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 08130010609. Muna ba da lambobi ne domin tambaya don kada mutum ya yi cikin kuskure.
Kuma da Allah duk abin da mutum bai fahimta ba, ba magana a WhatsApp ba, da Allah a kira a yi tambaya akan abun. Mu ba aikin muke yin ba, amma a yi mana tambaya a kai domin mutum ya tabbatar da abin da ake faɗa. Insha Allah.